Dakarun 'yan sanda sun kama Adeniyi Adeyemi, shugaban hukumar bogi da ake ta cece-kuce kanta a jihar Osun bayan umarnin kotu. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta ba da sammacin kama shi bayan ya gaza gurfana a gabanta domin amsa tuhume-tuhume da aka shigar a kansa. Lauyan gwamnati ya ce Adeyemi ya ƙi halartar kotu sau biyar a jere, lamarin da ya sa alƙali ya ba da umarnin cafke shi. 'Yan sanda sun kama Adeniyi Adeyemi, wanda ke iƙirarin cewa shi ne shugaban hukumar bogi mai suna Presidential Foreign Intervention Promotion Council (PFIPC). Kama Adeyemi ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin cafke shi saboda rashin halartar zaman kotu. Wani mai amfani da kafar sada zumunta ta X, Imran Muhammad ne ya wallafa labarin kama Adeyemi, ya ce dakarun 'yan sanda sun cafke shi ne a jihar Osun. Mai Shari'a Muhammad Umar ne ya bayar da sammacin kama Adeyemi bayan lauyan 'yan sanda kuma mai gabatar da ƙara, Wisdom Madaki, ya buƙaci kotun da ta ɗauki wannan mataki. An shirya gurfanar da Adeyemi domin amsa tuhume-tuhume takwas da suka shafi jabun takardu, damfara da kuma bayyana kansa da muƙamin da ba a naɗa shi ba a hukumance. Rundunar 'yan sanda ta shigar da ƙara ne a Babbar Kotun Tarayya da ke yankin Maitama a Abuja. Wanda ake zargin bai halarci kotu ba duk da cewa an saka ƙarar a matsayin ta 12 cikin jerin shari'un ranar Talata, 14 ga watan Yulin 2026. Adeyemi bai bayyana a kotu domin amsa tuhume-tuhumen da ake masa ba. Sai dai wani lauya mai suna Genesis Francis ya bayyana cewa yana wakiltar wanda ake zargin. Bayan an kira ƙarar, lauyan gwamnati ya shaidawa kotun cewa Adeyemi ya ci gaba da ƙin halartar zaman shari'ar duk da damar da aka ba shi. Ya ce, wannan ne karo na biyar da aka kawo wannan shari'a kuma duk daɗewar da aka yi saboda wanda ake ƙara ne. Saboda haka, lauyan gwamnati ya buƙaci kotun da ta bayar da sammacin kama Adeyemi bisa tanadin sashe na 394 na Dokar Gudanar da Shari'ar Laifuka (ACJA) ta shekarar 2015. An rahoto cewa kotun ta amince da buƙatar, inda ta bayar da umarnin a kama Adeyemi domin gurfana a gabanta, kuma sa'o'i kaɗan bayan haka 'yan sanda suka kama shi a jihar Osun. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.